Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Saddiku, kashi na biyu. Tana nan tsaye shigo da leda a hannunsa ya miƙa mata. ‘Yar alewa ce ta yara, kya shafa min kansu. Tunda na ga kamar kina sauri, balle na ce ki kira min su mu gaisa. Ta karɓa tana murmushi. Ai da yake ma ba sa nan, suna gidan ƙanwata. Amma insha Allahu da sun dawo zan ba su. An gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kai sallama ya fice, ita kuma ta nufi cikin gida, tana mamaki da takaici a lokaci guda. Gaba ɗaya ma dariya abin yake bata. Duk da dai principal mutumin kirki ne, amma gaskiya ko za ta yi aure, ba za ta aure shi ba. Balle ma da yake gaba ɗaya auren ma ba a gabanta yake ba. Bayan Mustapha, ba ta jin ta ga wani namiji a duniya da za ta iya sallama zuciyarta da jikinta gaba ɗaya. Ba za ta iya ba, gara ta zamanta da kula da yaranta. Tana shiga gidan ta wuce ɗaki, ta samu Hajiya a zaune a gefen gado. Ta ƙarasa ta zauna tare da ajiye leda gabanta tana dariya. Hajiya ta dube ta tana murmushi. Ikon Allah, har kun daidaita kenan da bazawarin? Ta ƙara tsananta dariyarta tana faɗin Hajiya, wai bazawari. Ta bi ta da harara. Ba na son shaƙiyanci fa. Hajiya principal ɗinmu ne fa na makarantar da nake koyarwa. Wani zai zo yana so. Hajiya ta ɗan ɓata rai. Ikon Allah, to bai kai ba ne ko me? A'a Hajiya, ni fa ban ce komai ba. Kawai dai ba zan aure shi ba, kuma na gaya masa, don ba na son ma na ɓata masa lokaci. Makarantar ta sama na san zuwa sati mai zuwa transfer ɗita za ta fito. Don tun da na koma na nemi a dawo da ni nan sabon titi, don ta fi kusa. Ya je dai ya ji da ‘yar matarsa, ni ma na ji da kaina. Ta ƙarasa tana dariya. Hajiya ta ce, amma dai kin san ba za mu zuba miki idanu haka babu aure ba ko? Idan ma so kike ki ce ba za ki ƙara aure ba to ki bari. Ba ki kai shekarun da za a zuba miki ido babu aure ba. Sai idan Allah bai fito da mijin ba. Ta sunkuyar da kai tana wasa da leda da ta shigo da ita. Hajiya ta gyara zama ta dafa hannunta. Haƙuri zaki kin ji Aisha. Ki fawwala Allah lamarinki. Shi ya haɗa ki da Mustapha, kuma shi zai haɗa ki da wanda ya fi shi a cikin bayansa na gari. Ki cire komai daga ranki. Ki sa wa ranki idan Allah ya kawo miki miji zaki aure. Kin ji ko? Yawwa, Allah ya ƙara miki haƙuri. Ta amsa, sannan ta yi wa Hajiya bayanin alewa, ta tashi ta fice ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta turo ƙofa ta faɗa kan gado. Hawayen da take riƙewa ya ƙwace. Ba za ta iya auren wani mutum bayan Mustapha ba. Ita ɗin tashi ce, shi kaɗai insha Allah. Doma rigima da za a yi sai dai a yi, amma babu wanda za ta aura a duniya, sai dai su gaji su batta. Dan da aka canza mata makaranta, ta toshe duk wata hanya da ta san principal zai same ta. Haka ya gaji da zuwa gidansa ba ta fita ya haƙura. Ta kula da yadda Hajiya take son ta yi aure, da haka duk wanda ya nuna yana son ta, da wuri take dakatar da shi, tun ma kafin Hajiya ta ji zancen. A haka har aka shekara 3 da rasuwar Mustapha. Lokacin Abdallah yana da shekara 7, Farha tana da shekara 5. Ranar Asabar ce yau, da haka gidan yaya Zainab suka wuni, ita da su Abdallah. Sai da suka yi sallar la'asar suka fito suka kamo hanya. Suna karyo kwana gida ta hango mota yaya Abubakar. Ta san yana gidan. A ɗakin Hajiya suka same shi yana zaune akan daduma. Hajiya tana zaune a gefen gado suna hira. Bayan sa gaisa su Abdallah suka fito falo da gudu suka bar su. Ita ma Aisha ta miƙe za ta fita, ta koma ɗakinta, Hajiya ta dakatar da ita. Dawo ki zauna, ai magana ki ce dama ta kawo yayan naki. Duk da na san babu wata matsala. Ta koma ta zauna a gefen gado kusa da Hajiya cikin sanyin jiki. Don ko ba a gaya mata ba, ta san ba zai wuce magana aure ba. Wanda kwana biyu da ta ga babu wanda ya zancen, ta zata an haƙura. Yaya Abubakar ya gyara murya ya ce aikin san Musbahu abokina ko? Ta daga kai alamar e. Yauwa, to shi ne ya min magana akan yana son ya zo ya nemi aurenki idan kin amince. Hajiya ta ce ai ba za a samu matsala ba ma. Mutumin da ba bako ba ne a gidan nan? Ta sunkuyar da kai don bata san me za ta ce musu ba. Kamar ma dai sun gama yin na'am da maganar Musbahun. Yaya Abubakar ya ce biki ce komai ba. Ta danne damuwa da take ciki, ta yi murmushi, ta ce to yaya ai sai ya zo ɗin. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya Allah. Ai insha Allahu ma ba za ku samu matsala ba. Ta fice daga ɗakin ta basa suna tattaunawa. Tana shiga ɗaki ta jefa jakarta da hijabinta akan gado, ta ɗora hannu a ka. So take ta rusa iyo, amma ta san dole sai an jiyo ta.
Ta ƙarasa gaban madubi ta tsaya tana kallon fuskarta tana fitar da ƙwalla. Kamar dai kowa ya manta da Mustapha, ita kaɗai ce bata manta shi ba. Tana aikinta tana kula da kanta, kuma yara iyayensu suna yi musu komai, amma an dame ta da wani aure. Musbahu, ta faɗi a fili tana jijjiga kai. Ta jiyo daga madubin ta zauna a gefen gado, ta dafe goshinta da hannu. Ya za a yi ta auri wani Musbahu? Ta san shi sosai, tunda abokin yayanta ne tun suna yara. Kuma dama can ita Allah bai haɗa jininta da shi ba. Tana dai girmama shi ne saboda abokin yaya ne. Ta san matarsa ɗaya da ‘ya'yansa, kuma ta san shi ɗin ɗan kasuwa ne. Don haka take ganin idan ta aure shi za ta rasa damammaki da dama kamar aikin da take yi da sauransu. Ta share ƙwallo ta miƙe ta shige ban ɗaki. Haka ta ƙarasa wunin ranar na a ɗaki ita kaɗai. Hajiya tana kula da yadda yanayinta ya canza saboda an yi magana aure, amma ta yi biris da ita, don babu yadda za a yi ƙyale ta babu aure. Suna zaune a falo bayan sallar isha, ta jiyo ƙarar wayarta daga ɗakin. Kafin ta motsa, Farha ta zura da gudu ta ɗauko wayar. Baƙuwar lamba ce, don haka babu suna. Ta yi sauri ta amsa wayar, ta kara waya a kunnenta kafin ta tsinke. Don da ya sallama ta gane muryarsa, ta miƙe ta koma ɗakinta. Kafin ya ce wani abu, sai da ya gabatar mata da kansa. Sunana Musbahu Ahmad Tudun Wada. Ta ɗan yi yaƙe, ta juye da ƙwayan idanunta ta ce, ai na gane. Suka gaisa, suka ɗan taɓa hira, yana tambayar ta yaranta. Daga baya sanar da ita gobe zai zo bayan sallar isha. Suka yi sallama suka aje wayar. Ta janyo kujerar gaban madubi ta zauna tare da ajiye wayar akan madubin. Ta zuba tagumi. Gaskiya ba ta son mutumin nan. Ba za ta iya aurensa ba, don kwata-kwata baya cikin irin mazan da take jin za ta iya rayuwa da su. Gashi ta ga yaya da Hajiya duk sun yi na'am da shi. Ta san yanzu tana yin magana Hajiya za ta ce ba ta son aure. Ta ɗaga hannu tana addu'a, Allah ka kama mafita. Ana yin sallar isha kuwa sai ga Musbahu. Ba yaro ya turo ba, da kansa ya shiga bayan ya buga ƙofa an buɗe. Har falo ya shiga ya gaida Hajiya. Ta sa masa albarka tana fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Bayan sun gama gaisa ya koma gareji don jiran Aisha, wadda Hajiya ta ce masa yanzu za ta turo ta. Yana ficewa ita ma ta fito daga ɗaki ta kama hanyar fita daga falon. Sauri take don kada Hajiya ta ce wani abu. Dan a halin yanzu, haushin yadda Hajiya ta dinga wage masa baki take, tana ta faman sa albarka, kamar wadda yi wa alfarma. Tana dab da isa bakin ƙofa Hajiya ta ce, haba Aisha, ai ko ruwa kya ɗauka ki ba baƙon naki ko? Tunda dai baƙonka annabinka. Ba tare da ta jiyo ba, ta ba ta amsa, Hajiya zan da in ɗauka. Ta fice da sauri kafin Hajiyan ta ce wani abu. Haka ta daure zuciyarta suka ɗan taɓa hira, ba yabo ba fallasa. Sai dai zuciyar Aisha a cunkushe take, ba ta jin za ta iya bashi waje a cikinta. Haka dai har ya gaji da surutu ya mata sallama ya tafi. Daga wannan lokacin ya zama duk Juma'a sai Musbahu ya zo. Duk da ya fuskanci ba ta sakin jiki da shi, sai dai yana ganin kamar idan ya bata lokaci za ta data saki jiki. Yadda Hajiya take ƙara sakankancewa da maganar Musbahu ya sa ta kasa gaya mata ba ta son shi. Ta yi ƙoƙarin gaya yaya Abubakar, shi ma ta ga kamar ba zai fahimce ta ba, don haka ta haƙura. Ta dai yi wa kanta alƙawarin babu yadda za a yi ta aure shi. Nan da mahaifinsa Aisha ya rasu, duk ranar Juma'a sai Baffa Aminu ya zo gidan. Shi ya zama kamar ubansu. Yau ɗin ma ana sakowa daga masallaci ya wuto gidan ɗan uwansa. Nan ya zauna a falon Hajiya. Aisha ta kawo masa abinci, ya sa su Abdullah a gaba suka ci tare. Sai da aka kusan la'asar ya fara shirin tafiya. Ya dubi Hajiya wadda take zaune a kujera zaman mutum uku. Ya ce, ina Shatin ne? Kirawo ta. Gara mi zancen nan a gabanta mu ji yadda za a yi. Ta dubi su Abdallah. Ta ce, ku je ku ce wa mamanku ta zo in ji Baffa. Sai ku zauna a can ku yi game ɗin ko? Suka tashi da gudu suka tafi ɗakin Aishan. Ba su daɗe da shiga ɗakin ba ta fito. Ta zauna akan kafe daga gefen Hajiya ta ce, Baffa gani. Ya yi gyaran murya ya ce, yauwa Shatu. Da magana na zo. Akwai wani mutum, ni kaina ban san wa ya nuna masa ni ba, amma dai ya ce sunansa Yusuf Muhammad Bala, kuma darakta ne shi a ma'aikatar ilimi ta jiha. Yana so na bashi izini ya zo ya nemi aurenki. To kwanaki na san yayanki ya ce min akwai abokinsa, sai dai ban san ina zancen ya kwana ba. Don haka na ce bari na zo ne magana da ke da mahaifiyarku tukunna. Ya duba Hajiya ya ce, ko ba haka ba? Ta gyara zama, gaskiya ne Baffa. Wancan ɗin ne dai har yanzu yake zuwa. Kuma a yadda ya nuna yayansu shi a shirye yake, ita ce dai bata bashi dama ba. Ya dubi Aisha. Shatu kenan, ko bai miki ba ne abokin yayan? Kafin ta ba da amsa Hajiya ta tare numfashinsa. Babu wani mata da bai yi ba fa.
Ita dai saka ranta kawai tai ba za ta yi aure ba tunda Allah ya kashe uban ‘ya'yanta. Baffa ya dube ta ce, "Subhanallah, haba Shatu. Rayuwa ai sai haƙuri, kin ji? Duk yadda Allah ya da bawa daidai ne. Da ƙuruciyarki baki kai ki zauna babu aure ba. Tunda dai akwai maneman, ki yi haƙuri. Insha Allahu za ki dace, kin ji Shatu? Kada in sake jin kin ce wai ba za ki aure ba, kin ji ko?" Ta daga kai alamar to. Ya duba Hajiya ya ce, "Ai lamarin sai haƙuri Hajiya. Kin sa rabuwa da masoyi sai an yi jinya zuciya, amma insha Allah za a dace." Saka yi shiru na ɗan lokaci kafin Baffa ya duba Hajiya ce, "To yanzu shi wannan ɗin a dakatar da shi kenan? Ko ko shi ma a bashi dama ya zo, tunda wancan ɗin ma babu wata tsayayyar magana?" To ai ga ta nan sai ta baka amsa, ta faɗi tana nuna Aisha. Da haka Baffa ya mai da hankalinsa kanta ya ce, "Shatu, ke nake sauraro. Wannan ɗin ya zo ko kuwa dai kun daidaita da abokin yaya?" Ta sake sunkuya da kai tana fakon idon Hajiya wadda ta ɗauke kai. Baffa, gara dai wannan ɗin ya zo. Hajiya ta bi ta da kallo mai cike da tambayoyi, yayin da shi kuma Baffan ya ce, "To babu laifi, insha Allah. Ki kwantar da hankalinki, ki duba a hankali. Ki riga kin yi aure, kin san menene rayuwar aure. Don haka ba za mu yi miki auren dole ba. Idan ya zo wannan ɗin, idan ba ku daidaita ba, shi ma kada ki ji komai, sai a ci gaba da addu'a." Ta ɗaga kai cikin gamsuwa da bayanin baffanta. Ya yi masa sallama ya fice. Aisha ta miƙe za ta bar wajen, Hajiya ta dakatar da ita. "Zo nan!" Ta dawo ta zauna inda ta tashi ta sunkuya da kai. Hajiya ta harare ta, ta ce, "Shi Musbahun me ya miki da kuka kasa daidaitawa?" Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta bata amsa. "Hajiya, babu abin da ya min, kawai dai bana son shi ne." Hajiya ta buɗe baki tana mamaki. Kafin ta ce wani abu, Aishan ta ci gaba. "Kuma kin ga daga maganganunsa yana nuna min shi zai fi so na daina aiki, sannan kuma gida ɗaya za mu zauna da matarsa. Gaskiya ba zan ji daɗin hakan ba, shi yasa na ga gara mu haƙura kada a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba." Ai shi kenan, Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Bari yayin naki ya zo, ai sai a dakatar da shi, ya daina zuwa yana ɓata kansa lokaci. Ta tashi ta koma ɗakinta. Hajiya ta bi bayanta da kallo tana mamakin yadda za a ce namiji kamar Musbahu, wai ba a son shi, saboda dai fitina irin ta Aisha. Tana shiga ɗakin ta koro su Abdullah wajen Hajiya, ta faɗa kan gado ta kwanta ranta a ɓace. Ba ta son aure, amma ta rasa dalilin da yasa aure yake son ta. Ta fuskanci lallai idan ba ta yi da gaske ba, za su fara samun matsala da Hajiya, dan babu wanda ya kai Hajiya son ganin ta yi aure. Yanzu kuma ga Baffa. Wannan mutumin ma da Baffa ya ce zai zo, ba ta jin za su daidaita. Za dai ta saurare shi ne kawai saboda kada a ce ta ƙi kula mutane. Amma gaskiya yanzu aure baya gabanta. Ranar Asabar da yamma sai ga kira daga Alhaji Yusuf MB. Haka ta shirya ta fita ba don taso ba, suka zauna a gareji. Hirar tasu ba yabo ba fallasa. Ya gabatar mata da kansa, kamar yadda Baffa ya gaya mata. Shi ma ya tabbatar mata da cewa shi ma'aikacin gwamnatin jiha ne, kuma yana da mata ɗaya da yara biyar, ɗaya namiji, huɗu mata. Duk da bai wani burge ta sosai ba, amma dai ta san akwai yiwuwar su daidaita, don kamar shi ɗin yana da sauƙin hali. Haka suka taɓa hira kafin suka yi sallama ta koma gida. A hankali Aisha ta fara sakewa da Alhaji Yusuf MB. Ba wani tsananin so take mishi ba, kuma za ta fi so a ce an bata da auren nan, amma dai ta san a yanzu idan an tashi za ta iya aurensa. Sun gama magana aiki, ya gaya mata ba shi da matsala da aikinta. Uwar gidansa ma iya secondary school tai, shi yasa ba ta aiki. Amma duk da haka tana business daga gida, inda take sai da atamfofi da duk wata sutura ta mata. A tsarinsa yana so ya haɗe su gida ɗaya da uwar gidansa. Sai dai ita Aishan ta gaya masa ta fi son zama ita kaɗai a gidanta, ko da cikin compound ɗaya ne. Ya sanar da ita gidansa ba shi da filin da zai gina mata wani a ciki, amma dai ya tabbatar mata ba zai haɗe su ba tunda ba ta so. Da haka ta saki jiki da shi sosai, suna ta soyayya su, tunda shi ɗin gwanin soyayya ne. Duk da ta amince da Yusuf, amma bata daina kewar Mustapha ba. Wasu lokutan ma sai ta ji kamar idan ta yi aure ta ci amanar Mustapha. Idan ta ji haka, sai dai ta yi kukanta ta share hawayenta, don ko ta gaya wa ‘yan uwanta ma ba sa fahimtar ta. Kawai su dai so suke ta yi aure. Har gara ma yaya Zuwaira, da yake ita ce sakuwarta, suna ɗan fahimtar juna. Amma yaya Zainab, cewa take da ke ce kika mutu, da yanzu ya yi aure yana morewa da amaryarsa. Amma ke kina nan kina hana kanki bacci. Addu'a ma da kike masa ai ta isa, ba sai kin ci gaba da kuntatawa kanki ba. Don haka ba ta ma son yin zancen da ita. Tun kimanin shekaru 6 da suka wuce so ya ƙara aure, don a lokacin har an je gaisuwa gidan su budurwar da yake nema.
Sadaki kawai za a kai a saka rana, sai kuma aka waye gari haka kawai magana auren ta fita a ransa. Yarinya da yake nema ba ta yi masa komai ba, amma haka kawai ya ji ya daina santa. Da farko ta so ta takura masa, amma sai Allah ya haɗa ta da wani saurayi a daidai lokacin wanda ya fiye mata Yusufa. Matarsa ɗaya Hajiya Zara'u da yaransa biyar, Sadiq, Yusra, Raqayya, Khadija, wadda suke kira da Dija, sai Zulaiha mai shekaru 3, wadda suke kira da Ummi, saboda sunan mahaifiyar Zara'un ta ci. Hajiya Zara'u mace ce mai matuƙar kirki ga kyauta, duk wani abu da zai faranta mijinta shi take yi, shi ma kuma ta samu yana da kulawa, gashi yana mata yadda take so. Musamman ma yanzu da Allah ya ƙara buɗa masa, ya fara tara abin duniya. ‘Yan uwan Yusuf ma suna matuƙar ƙaunarta saboda yadda take musu kyauta, kuma tana kula su, tana kula da mahaifiyarsa Hajiya. Dan Yusuf yana malamin makaranta ta aure shi. Suna tare ya ƙaro karatu, ya samu sauyin aiki, ya koma ma'aikatar ilimi ta jiha. Gashi yanzu har ya zama darekto. Wannan ne yasa Hajiya Zara'u take ji cewa ita kaɗai ce ta dace da zama matarsa, dan ita ta sha wahalarsa. Shi ya sa ma wancan lokacin da ya ɗauko magana aure, ta san yadda ta kifar da zancen. Ba ta yin tsafi, don tana da ilimin addini gwargwado, saboda haka ta san abin da zai raba ta da imaninta, amma tana da malamanta irin na soro waɗanda suke mata aiki da ayar Allah. Wani lokacin ma har su ba ta ruwan rubutu ko tofi wanda za ta yi amfani da shi, ko shi Yusuf ɗin ta yi masa amfani da shi. Tun da ta ji an je gaisuwa wancan lokacin da ya fara magana auren, ta tashi ta tafi har garin Gaya, wajen wani malami da aka haɗa ta da shi, Malam Hatimu mai 'yan makaranta. Ta yi masa bayani, so take kawai a saka shi ya manta da magana auren nan, ya daina son yarinya. A nan take kuwa ya zana hatimi, ya naɗe mata laya, ya ba ta ya ce ta saka masa a ƙarƙashin katifarsa. Idan da ya kwana a kai, ba zai sake magana auren wannan yarinya ba. Haka kuwa aka yi, wannan aure a dole aka bashi. Bayan fasa wancan auren ne, abokin shi ya bashi shawara idan ya tashi sake aure kada ya faɗa da wuri, sai magana ta kankama. Kuma shi ma sai ya dage da addu'a. Da haka matan da ya fara neman auren Aisha babu wanda ya gayawa. Dan har abokansa ma babu wanda ya sani. Yayansa kawai ya gayawa, wanda shine zai wuce masa gaba wajen neman auren. Kuma ya gaya masa bai sanar da kowa ba, don haka shi ma kada ya bari zancen ya je wajen mata. A ɗaki ta samu Hajiya akan dadduma inda ta idar da sallar la'asar. Ta shiga ɗakin da sallama, ta ƙarasa ta zauna a gaban Hajiya. Bayan Hajiya ta sallame, ta gyara zama ta ce, to wace sura zan biya miki da kika saka ni a gaba haka kamar mai ɗaukar karatu? Ta yi dariya ta ce, kai Hajiya, to ya aka yi? Ta ɗan sai ta fuskarta tana ƙoƙarin danne damuwar da ke zuciyarta. Hajiya, dama Yusuf ne ya ce za su zo sa rana sati mai zuwa, kuma tare za su kawo da sadaki da kayan aure duka. Take murmushin Hajiya ya ƙaru. Kai masha Allah, to ai hakan yayi. Bari yayanki ya zo sai na sanar da shi. In ya so sai ki gaya Yusuf ɗin ya neme shi su yi magana ko ya nemi bafa. Kai kawai ta kawar yayin da damuwa ta ƙara bayyana a fuskarta. Hajiya ta jinjina kai ta ce, to damuwar kuma ta mece ce? Ko shi ma Yusufan ba kya son sa? Ta saka yatsanta ta goge ƙwallo da ta makale a kwarmin idanta, ta ce, a Hajiya, Yusuf ba shi da wani laifi. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Hajiya tana sauraron ta, dan ta san zancen bai ƙare ba, yayin da ita kuma take tunanin kalmomin da za ta yi amfani da su ko Allah zai sa Hajiya ta fahimce ta. Jim kaɗan ta ci gaba. Sai na ga kamar idan na yi aure zan ci amanar Mustapha Hajiya. Ban san ma don me yake damuna ba Hajiya. Ga su Abdallah kuma, ba na son rabuwa da su. Sai na ga kamar abin zai yi musu yawa. Babu uba, kuma ni ɗin ma na zo na tafi wani gidan na bar su. Hajiya ta saka hannunta tana goge mata hawayen da ke bin kumatunta, cike da tausayawa. Na fahimce ki Aisha. Tabbas idan miji ya mutu, yana tafiya ne da rabin zuciyar mata, kamar yadda mahaifinku ya min. To amma haƙuri shine sifar bayan Allah na gari. Baki ci amanar kowa ba idan kika yi aure. Ke dai kada ki taɓa daina yi wa Mustapha addu'a. Ki cire duk wata damuwa daga ranki. Allah zai saka miki albarka a cikin aurenki insha Allah. Ta ɗaga kai alamar to, sannan ta kifa kan akan cinyar Hajiya. Ita kuma ta ci gaba da shafa mata kai, yayin da take faɗin, kun yi magana yaranki da shi ne? Ta ɗago ta ƙarasa goge fuskarta tare da yin ajiyar zuciya. Ta ce, a'a, ba mu yi wata magana ba. Shi so nawa ma ya taɓa yi min maganar yara, ai bai fi so a ƙirga ba. Kuma ni dama bani da niyyar tafiya da su gidan wani. A nan zan bar miki su in kin yarda. Tun da gashi anti uwani za ta dawo nan, kin ga za ta taya ki. In ya so ni sai na dinga zuwa ina duba ku, tunda iyayensa suna yi musu komai.
Kuma na san ba za su samu matsala da su ba. A ni kan ai dama zan fi kowa son ki bar min su su zauna a wajena. Amma idan kina son tafiya da su, ai sai ku yi magana da shi, ki ji me zai ce. A'a Hajiya, ba zan tafi da su ba fa. Sai dai ko daga baya idan na ga da hali, sai su koma can ɗin. Amma dai yanzu su yi zaman su. To hakan ya yi. Suka ɗan taɓa hira, sannan Aisha ta fito ta shiga kicin don dafa masa abincin dare.
Mata, mata, ka ji wani lullaɓin biri, wai saboda tana da ilimin addini ba ta zuwa gurin bokaye, amma ta tafi gurin malami ya yi abin da zai hana mijinta aure. To, zunubi dai zunubi ne komi ƙanƙantarsa, kuma wannan da wancan ban ga bambancinsu ba. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin hikayar uwar Saddiƙu wadda bata lamunce a mata kishiya ba. Shin mijinta zai yi nasara auren Aisha? Ko kuwa wannan karama za ta tankwaɓa masa da damarsa? Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.